A cikin wannan free update da na kawo muku na WhatsApp wanda na ce za ku iya samun kuɗi for free, na samu over 40,000. So ba ma ni kaɗai ba, ni da sauran 'yan uwa mun samu kuɗi da ya kai ₦30,000 ko sama da haka a cikin wannan website. Akwai wasu bayanai wanda ban gama kammala muku su ba, wanda zan nuna muku su a cikin wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, a baya idan ka gayyato mutum ₦3,800 suke baka, amma a yanzu ₦4,500 har suka kai ₦5,500 a yanzu duk mutum ɗaya idan ka gayyato. So wannan dama ce a gare ka wanda za ka je ka gayyaci duk wanda kake so ka gayyata domin ka gan shi a cikin GoShare. Bari mu fara da MK8 Club. MK8 Club dai kamfani ne shi ma kamar dai GoShare. Su ma yadda ake rijistar GoShare haka ake rijista, yadda ake linking a WhatsApp a GoShare haka ake linking WhatsApp a MK8 Club. Sannan wani ƙarin abu mai muhimmanci a MK8 Club, in dai ka gayyaci mutanen da ya kai a mutum biyar, sannan mutum uku suna aiki a ƙarƙashin wannan inviting ɗin naka kuma sun tara ma adadin point da ya kai ƙwaya 1,000 har kai withdraw, to za ka samu kyautar point guda 30,000 wanda ya daidai da ₦9,000 kusan 10,000. Zan nuna muku yadda suka bani wannan kyauta da kuma yadda suka buɗe mun group, sannan kuma da yadda muka yi partnership da su. Da fari bari na fara nuna muku a nan gurin. Idan mun zo wajen account, za mu zo wajen income details, so za mu yi ƙasa mu duba sosai a inda suka tura mun wannan point guda 30,000, sannan in tafi in nuna muku yadda na yi partnership da su. So a nan gurin idan kun duba za ku ga gashi nan inda suka tura mun a point guda 30,000 wanda adadin shi ya kai naira dubu kusan goma a kuɗinmu na Najeriya. Ga inda na haɗa da wanda nake da shi wanda na yi withdraw aƙalla wanda aka tura mun kuɗaɗe masu yawa. Sannan idan ka duba a nan gurin za ka ga cikin community channel ɗinmu mun yi posting akan mun yi partnership da shi MK8 Club. Sannan insha Allah a hankali duka za mu yi partnership da sauran free update WhatsApp da muke kawo muku a cikin wannan group ɗin. So ga shi nan, wannan shine group ɗin da suka buɗe mun, sannan kuma suka kai ni VIP group ɗinsu wanda muna discussion a can. Kai ma idan ka kai wannan level ɗin, so za ka iya mun magana wanda zan kai ka kai ma su buɗe maka group kamar yadda suka buɗe mun kai ma community ɗinka a su domin su samu damar shiga don ka ƙara samun abin da ya sawwaƙa. Sannan MK8 Club, ku sani suna biya duk sati, sannan kuma suna biya duk wata. So don haka wannan dama ce ga waɗanda suke da mutane a ƙarƙashinsu domin su je su kai wa mutanensu wannan alkhairi, kowa da kowa ya samu. Sannan akwai tunatarwa. Ɗan uwa, kai da kake da mutane a ƙarƙashinka, kada ka kasance mai ƙanƙamo, mai riƙe hannunka. Abin da ka samu ka ɗan rinƙa zuwa kana yaga wa community ɗin ka ɗan wani abu ko da bai taka kara ya karya ba, hakan zai sa su ji daɗi su kasance tare da kai a ko da yaushe. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake aiki da shi wannan platform na MK8 Club. So kamar yadda na faɗa muku, za ka zo wajen home ɗin nan, in ka taɓa nan gurin wajen start task ɗin nan, so za ka zo ka zaɓi Najeriya, ka saka number wayar ka, sai ka taɓa get code, za su nuna maka shi a nan, sai ka tafi kamar yadda ka gani a GoShare, sai ka yi linking WhatsApp ɗinka, automatically za su dinga biyan ka kullum kullum, za ka ga point ɗinka yana hawa nan gurin. So bari mu tafi cikin ɗaya website ɗin shi ma mai kamar MK8 Club. Shi ma wannan website ɗin mai suna Tax M for You, ma'ana Tax Money for You. Shi ma sabo ne yadda kaga GoShare a MK8 Club da kuma sauran updates makamancin ire-irensu. Shi ma dai kamar haka za ka zo ka taɓa wajen start ɗin nan, ka saka number wayanka, sannan ka taɓa get code, za su nuna ma, kai copy sai ka je ka saka, automatically za ku ga gashi nan already ni na riga da na yi wannan nawa. So don haka 'yan uwa, shi ma wannan haka za ku yi shi. So bari mu tafi cikin GoShare domin shi ma mu nuna muku yadda abubuwan suke. Idan ka duba GoShare su ma kansu za su na highlighting naka, duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka naira dubu.
5,500. So don haka a duka wa'innan website ɗin ana samun alkhairi sosai. Don haka 'yan uwa, kada ku yi wasa da wannan damar ku. Don haka duka link ɗin wannan website ɗin za ku same su a description ɗin wannan bidiyo. Don haka sai a je a kafta. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all da sannan muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.